Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Dr. Shazin. Yana isa gida, a falo ya samu Ammi, sai kai kawo take, tana jin sallama shi da sauri ta rufe shi, hankalinta a tashi. Da mamaki yake kallon ta. "Ammi na, lafiya?" "Ina fa lafiya Fina, tun da ta fita da safe bata dawo ba, ina kiran wayar a kashi." "Ammi, wai me yasa kike son tashin hankalinki akan wannan yarinyar? Duk inda ta je tana sane, ba za ta ɓace a garin nan ba. Dan Allah dai ka nemo min ita." "Ammi, ina zan nemo miki ita a cikin garin nan na Lagos? Lagos ce fa, ba wani ƙaramin gari ba, kuma yanzu dare ne. Dan Allah dai ka nemo min ita, ba zan iya bacci babu ita a gidan nan ba." "Ami, dan Allah ki kwantar da hankalinki, da za ta fita bata faɗa miki inda za ta je ba ne?" "Ta ce min za ta je gidan Falmata. Kiranta za ki yi ki ji idan tana can din. Na kira Falmatan, ita ma nan bata shiga. Ki sake kiranta ki ji." To. Sake kira Ami ta yi, still Anti Falmata bata yi picking ba. Har yanzu Shazim bata yi picking ba. "Kar ki damu Ami, tunda dai can ta ce miki za ta tana can din. Shikenan, ina su Fatimar? Malam ya ce ba yau za su dawo ba, sai yaushe?" "Gaskiya ban sani ba Shazim, ko dai ba za su dawo ba ne?" "Za su dawo mana Ammi." Shikenan, Ammi ta faɗa. Zama ta kan sofa, shi ma wuri ya samu kusa da ita ya zauna, hira suka shiga ɗan taɓawa. Fina kuwa a kwance take, sai sharara bacci take, hankali kwance a ɗakin da saurayinta ya kama musu a hotel. Kofar toilet ɗin ɗakin ce aka buɗe, wani kyakkyawan matashin saurayi ne ya fito, ƙugun shi ɗaure da tawul, jikin shi sai damshin ruwa yake, da alama wanka yayi. Ƙarasowa yayi cikin ɗakin, a bakin gado ɗin da take kwance ya zauna. Tashin ta ya shiga yi, "Baby, baby, ki tashi ki wanka, ko kin fasa komawa gida ne?" Mutsu mutsun tashi ta fara, buɗe idanuwanta ta kan shi. Murmushi ya sakar mata yana faɗin, "Kin fasa zuwa gidan ne?" Dan harara shi tai, "Sai ka ce idan na ce za ni za ka bar ni ne?" Dariya yayi, "Na san ko na ce ki tafi ba za ki tafi ba, amma ya za ki da ammin da ke jiran dawowarki? Tun ɗazu take kiran ki kina bacci. Anti Falmata za ta ji da komai. Kin tabbata?" "Eh, ki tashi ki yi wankan." To. Ya mutse fuska tai tana miƙa ƙirjinta na yo sama. Ba ƙaramin tafiya ta yi da hankalin shi tai ba. Saukowa ta yi daga kan gadon, daga ita sai fan da bra, ta nufi toilet. Duk in ta yi taku ɗaya a jikinta sai ya girgiza. Da gangan take tafiya tana jijjiga jikinta. Binta ya shiga yi da wani shu'umin kallo sai da ta je bakin ƙofar shiga toilet ɗin ya tsaya. Juyowa ta yi tana kallon shi, miƙa ta sake yi tana kashe mishi ido ɗaya tana faɗin, "Ko za ka taya ni ne? Dan wallahi duk ka gajiyar da ni. Ka san fa na yi jinya kwana 2." Ko rufe baki bata yi ba ya taso da sauri ya nufe ta. Hannu biyu ya sa ya ɗauke ta, kissing ɗin labbanta yayi yana faɗin, "Ai da Allah zai haɗa ni da matar nan sai ta yaba ma aya zaƙinta." Ya faɗa yana nufar toilet da ita, sai ƙyalƙyal dariya take. Washe gari Aira tun da safe suka tafi school, yau suke kammala exam. Har da Amira da Safa suka tafi. Nures bai san sun tafi ba, yana bedroom ɗin shi. Kwance suka yi tafiyar su. Aira ce ta ce kar su faɗa mishi tun da yau weekend ba zai je wurin aiki ba, idan suka ce ya kai su za su takura shi ne. Da biyu ta faɗa hakan dan ba ta son ya sado mata da maganar jiya, ta kuma san in dai shi zai kai su to dole fa sai ya yi mata magana. Abi da man babu wanda ya sanar da abin da ke faruwa. Uncle Mustapha da ya so ya kira Abi, amma Daɗi ta ce kar ya kira su, ita da kanta za ta sanar da shi wannan albishir. Hakan ya sa Uncle fasa faɗa ma Abi ɗin, ya dai kira shi ya ji ya jikin Uncle Sadiq ɗin. Abi ya sanar da shi jiki ya yi sauƙi sosai, suna sa ran dawowa gobe ko jibi in Allah ya yarda. Ko da Uncle Mustapha ya sanar da Daɗi, Abi ya ce za su dawo gobe ko jibi, ba ƙaramin farin ciki ta yi ba, ta kuma yi alƙawarin sai Abi ya dawo za ta sanar da shi. A can Abuja kuwa su Anti Uwani yau suka shirya za su tafi Dubai domin haɗo masu Fina kayan lefe. Anti Halima ta so su tafi tare da Ammi, amma Inna ta ce ba zai yiwu ba, su kaɗai za su je. Dole ta sa Anti Halima barin maganar saboda ta san halin Inna, yanzu abin da bai kai ya kawo ba sai ta rufe ta da faɗa. Ta rasa dalilin da yasa Inna take mata haka. Su biyar za su tafi: Anti Uwani, sai Anti Halima, sai Momi, sai Anti Zainab da Anti Maryam. Bayan da suka gama shirin tafiya, Mansur ya kai su airport, ƙarfe 10 na safe jirgin su ya tashi. Shazim tun bayan da ya dawo daga motsa jiki yayi shirin tafiya gidan malam, dan yau ya yanke ba zai je ofis ba, zai zauna ne tare da Daɗi, tunda jiya taso ya kwana bai kwana ba. Yayi mata alƙawarin insha Allah babu inda zai je yau, zai zauna su yi hira. Ba yadda Ammi bata yi da shi ba dan ya tsaya yayi breakfast, amma ya ce mata sauri yake, malam ke jiran shi. Sosai ranta ya ɓaci. "Na lura kai ma gudu na kake yi kamar sauran ƴan uwanka Shazim." "Taya Ammi zan guje ki? Ina sauri ne kawai." "Idan ba gudu na kake ba, yaushe rabanka da ka ci abinci cikin gidan nan? Kullum da akwai uzurin da zaka bani." Ganin dai da gaske ranta ya ɓaci ne yasa ya ce, "Ki yi haƙuri Ammi, in dai saboda haka kike ganin kamar ina gudun ki to."
Zan ci abincin, ki haƙuri. Su biyu ne akan dining ɗin saboda Fina ba ta dawo ba. Da kanshi yayi serving ɗin Ammi, hakan ba ƙaramin faranta mata rai yayi. Shi ma ya lura da farin ciki take ciki. Sai bayan da suka kammala tukun yayi mata sallama ya tafi. Nures lokacin da ya tashi, Anti Juwairiya ta sanar da shi tafiyar sa Aira, ya ji haushi kuma ya san babu wanda zai ce a tafi kar a faɗa mishi bayan ita. Gyaɗa kai yayi yana faɗin, yarinya duk kauce kaucen ki zan kama ki ne, zaki bayani ne. Bedroom ɗin Daɗi ya nufa, ita da Anti Rabi ya samu a ɗaki. Zaman cin tuwo yayi a gaban Daɗi yana gaishe da ita. Shafa fuskar shi tayi tana faɗin, da na kalli fuskar ka, fuskar Ruma nake gani, kai da yar uwarku kuna matuƙar kama da ita. Murmushi ya ce, dan baki san Papa ba, shi muke kama. Ka ci gidanku ni da ɗana ka ce ban san shi ba. Dariya Nures ya yi mai ɗan sauti yana faɗin, aike da bakinki kika ce yanzu idan kika gan shi ba za ki iya gane shi ba. Wasa nake, duk inda na gan shi zan gane shi. Dariya Nures ya kama yi mata yana faɗin, maganar farko ita sarki yake kamawa. Kusa ta shiga yi mishi a kai tana faɗin, ja'irin banza, ka raina ni ko? Anti Rabi dai na gefe tana kallon su cikin burgewa sai sakin murmushi take. Shazim yana shigowa gidan, part ɗin malam ya fara zuwa, sai da suka gaisa malam ya tambaye shi ya Ammi, ya sanar da shi tana lafiya. Bayan sun gama gaisawa ya shiga part ɗin Ummi, sai da ya gaishe da su tukun ya nufi ɗakin Daɗi. Samun Nures da ya yi kwance saman gadon Daɗi, ita tana kan sofa zaune, sai zuba mata surutu yake yana bata labarin papan su, wanda shi ma ya ji ana faɗa ne ba wai ya san shi sosai ba ne. Ciki Shazim ya ƙaraso bakin shi ɗauke da sallama. Amsa mishi sallamar aka yi, a ƙasa ya zauna kan kafir, gaishe da Daɗi yayi cikin kulawa, ta amsa mishi tana tambaye shi ya jikin Ammi. Da sauƙi alhamdulillah, masha Allah, na so a ce malam ya bar ni na je na ganta. Kar ki damu, ni da kaina zan kawo miki ita. Shikenan zan zuba ido. Gyaɗa kai yayi. Shazim, malam ya ce min an kusa a bikin ku ko? Yaushe ne? Kuma ya ce min yarinya tana nan Lagos, yaushe zaka nuna min ita na gani, zan iya kishi da ita ko kuwa? Dadi ta faɗa tana wani ya mutse fuska. Hakan ba ƙaramin dariya ya ba Shazim ba. Side smile yayi. Nures kuwa toshe bakin shi yayi yana dariya. Ai kuwa tafi ƙarfin ki, dan idan kika ganta sai kin yi tunanin ita ta ƙera kanta saboda tsabar kyau. Gara tun yanzu ki fara kamun kafa dan kar ta zo ta raba ki da mijinki. Ya faɗa yana wani kashe mata ido ɗaya. Dadi ba ƙaramin daɗi take ji ba yadda suka saba da ita cikin ƙanƙanin lokaci. Sai dai na raba ta da kai, amma ba dai ta raba ni da kai ba, dan ba a yi wata ƴa mace da za ta raba ni da mijina ba. Dadi ta faɗa tana wani haɗe fuska kamar da gaske. Riƙe haɓa Shazim yayi yana kallon ta. Idan kana ganin wasa kake ka kawo ta, daidai nake da ita. Ki bar fa cika baki, kar ki ganta a jikinki ya fara rawa. Ummi ma ta yi ta bari, ka kawo ta ɗin dai tukun. Ai kuwa zan kawo ta, kar ki damu. Hira suka shiga yi cikin nishaɗi hankali kwance, sai da rana ta yi sosai tukun Shazim ya fita daga ɗakin. Nures har ya yi bacci saman kan gadon Daɗi. Tashi ta yi ta koma kan gadon ta zuba mishi ido ta yi tana kallon shi, hawaye ne suka shigo gangaro mata tunowa da yar uwarta da ta yi. Aira suna fitowa daga exam ba su tsaya jiran komai ba suka kama hanyar zuwa gida. Da yake yau ba Nures ya kawo su ba, a taxi suka zo, hakan yasa suka nufi gate a ƙasa. Duk da akwai taxi a school ɗin, amma sun fi son sai sun kai bakin gate ɗin su miƙe ƙafa. Tafiya suke hankali kwance suna hira har suka fito cikin school ɗin. A bakin gate suka tsaya, suna nan a tsaye suna jiran taxi, sai ga wata katuwar mota baka ta yi parking a gaban su. Motar ta sha tinted, baka hangen wanda ke ciki. Gashi wanda ya yi parking ɗin babu alamun zai fito daga motar ko ya sauke gilas. Fatima ce ta yi tsaki tana faɗin, wai malam lafiya zaka zo gaban mutane kai parking? Shiru, babu alamun na cikin motar zai buɗe ko ya sauke gilas ɗin. Cike da masifa ta ƙarasa gaban motar har ta ɗaga hannu da niyyar ta yi knocking, aka buɗe ƙofar baya. Wasu ƙattun maza ne suka fito su uku, sanye suke da baƙaƙen kaya, suka nufo su gadan-gadan. Zaro ido gaba ɗayansu suka yi, juyawa suka yi da gudu za su bar wurin. Kafin Fatima ta yi taku ɗaya tuni sun cin mata. Ɗaya daga cikinsu ne ya saɓe ta kamar ya ɗauki ‘yar tsana ya nufi backseat ɗin motar. Ihu su Aira suka fasa suna faɗin a taimake su. Wani iko na Ubangiji, mutane na wucewa a wurin amma babu wanda ya ko kalli inda suke bare su tsara za a kawo musu ɗauki. Sauran biyun su Aira suka nufa, ihu suka ci gaba da yi suna faɗin, dan Allah ku yi haƙuri, me muka yi muku dan Allah, kamar suna magana da duwatsu haka mutanen suka yi musu. Suna isowa gaban su, ɗaya daga cikin su ya fusgo Aira, riko ya yi mata ba na wasa ba. Kokawar kaucewa ta shiga yi tana kuka, ganin dai da gaske ba sauke ta zai yi ba ne yasa ta daddage ta gartsa mishi cizo a hannu. Ko gezau bai yi ba, yana zuwa ita ma box ɗin ya jefa ta da gudu ta ɗago za ta fito, maida ta ciki yayi yana ɗauke ta da zafafan maruka har sau biyu. Nan take ta fara ganin duhu, daga nan bata ƙara sanin inda kanta yake ba. Maida motar suka yi suka rufe, a tsiyace suka ja motar suka bar wurin. Safa da Sa'ada da Aima kamar ransu zai fita saboda tsabar kuka, sai ihu suke a taimake su, amma babu wanda ya ko kalli inda suke. Motar da ta ɗauki su Fatima tafiya suka yi da su mai nisan gaske har ma sun fita da su daga cikin gari. A wani gidan gona suka kai su, suna fakin a harabar gidan gonar. Suka fito, gidan zagaye yake da ƙattun maza, za su kai su 80, kowannen su riƙe da yake da bindiga.
Sai kai kawo suke. Ƙatti biyu ne suka sabo Aira da Fatima saman kafaɗunsu kamar ma a suma suke. Cikin ɗan gidan da ke cikin gidan gonar suka nufa da su. Ɗan ƙaramin gida ne mai kyan gaske, komai na cikin gidan white color ne da bene. Benen suka nufa da su, cikin wani corridor suka nufa da su. Ɗakuna ne a cikin koridon burjuk. Wani ɗaki wanda ke saɓe da Aira ya buɗe ya shiga, shi ma wanda ya ɗauko Fatima wani ɗakin ya buɗe ya shiga. Bedroom ɗin ne mai kyan gaske, babu abin da babu a cikin shi na more rayuwa. A saman bed ɗin ɗakin ya jefar da ita kamar kayan wanki ya fice daga ɗakin. Key ya sa ya rufe ɗakin, sannan ya zara key ɗin. Shi ma wanda ya ɗauko Fatima fitowa ya rufe ɗakin ya zare key ɗin shi ma. Downstairs suka sauka, a falo suka zauna saman sofa. Suna nan zaune sai ga wani ya shigo. Ƙato ne ba na wasa ba, baka iya hangen komai a jikin shi saboda baƙaƙen kaya da ya sa, hatta fuskar shi a rufe take da baƙin mask. Zama yayi kan sofa mai mazaunin mutum ɗaya. Tashi waɗannan ƙattun suka yi suna faɗin, "Barka da rana boss, ga yaran can mun ɗauko." Jinjina kai yayi ba tare da ya ce musu komai ba. Waya ya ciro daga aljihun shi yayi dialing wata namba, hands free ya saka. Fara ringing tayi har ta katse, wanda yake kira bai picking ba. Sake kira yayi, sai a sannan aka yi picking. Muryar wani dattijo ce ta daki dodon kunnen shi yana faɗin, "Boss, ya ake ciki?" Cikin wata irin kakkausan murya ya ce, "Done big boss, aiki ya kammala, amma na ji daɗin jin haka. Yanzu ina yaran suke?" Suna bedroom ɗin da ke sama, da yake sun yi gaddama ne shine Bullet suka shaƙa musu cocaine. Sun yi min daidai, idan suka farfaɗo ku sake shaƙa musu wata. Wait, kafin ku shaƙa musu ku tabbatar kun haɗa duk wani nau'in kaya da muke da su kun ba su tukun ku shaƙa musu. Idan kun tashi ku haɗa musu da allura. So nake kafin na zo Lagos sun fita cikin hayyacinsu yadda duk wanda ya gansu ba zai gane su ba. Ku tabbatar kafin na zo kun firgita su. An gama big boss, ni ma zan so ka bani dama na ɗan taɓa su. Na baka dama, sai kun ji daga gare ni. Kit ya kashe wayar. Wata 'yar iskar dariya mutumin ya kwashe da ita sai da yayi mai isarsa tukun ya sallami su Bullet. Su Sa'ada tun da motar ta bar wurin suke nan duke suna kuka har yamma ta yi ba su sani ba, ba kuma su samu wanda zai ko tambaye su ya ji ko lafiya ba. Suna a nan duke sai ga motar Nures, suna ganin shi da sauri suka rufe shi. Yana fakin ya fito, ganin fuskokinsu da alamun tashin hankali ne ya sa su tambayar shi lafiya. Babu wacce ta samu damar bashi amsa sai fashe mishi da kuka da suka yi. Hankalin Nures ne ya tashi, cikin tsantsar tashin hankali ya ce, "Wai lafiya? Ina muku magana kun yi banza da ni sai kuka kuke. Please ku sanar da ni me ke faruwa. Ina Fatima da Aira ne?" Sake fashe mishi da kuka suka yi. Takaici ne ya ishe shi har bai san lokacin da ya daka musu tsawa ba. "Za ku faɗa min ko sai na ci mutuncin ku?" Sa'ada ce ta yi ƙarfin halin sanar da shi abin da ya faru. Nures bai san lokacin da ya ɗora hannu a kai ba yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine tun ɗazu kuka kasa kiran wani a waya ku sanar da shi?" Bai su Nures zai da faɗa, duk ya biya ruɗe ya rasa inda zai sa kanshi. Wayar shi ya ciro daga cikin aljihu ya sanar da Shazim abin da ke faruwa. Kamar zai fashe da kuka, Shazim bai ce mishi ƙala ba ya kashe wayar. Nures haɗa kanshi yayi da mota, ya ma rasa wani tunani zai yi. Bayan kamar minti 30 da yin wayar su da Shazim sai gashi sun zo shi da Majid. Suna yin fakin fitowa suka yi hankalinsu a tashi. Da sauri Nures ya nufe su, tambayar su ai mai Shazim yayi, suka sanar da shi komai. Side smile kawai Shazim ya saki yana jinjina kai. "Nures, ka ɗauke su ka nufi gida, amma kar ku sanar da su Ummi abin da ya faru. Idan sun tambayi inda suke ku ce suna tare da ni. Amma yaya idan dare yayi ba su dawo ba fa? Ka yi abin da na ce kawai." Gyaɗa kai Nures yayi ya ce musu, "Aima su zo mu tafi." Sai da Shazim ya sake gargaɗar su kar su sanar da su Ummi. Shazim da Majid ma mota suka shiga, su ma barin wurin suka yi. Majid ke driving, kallon Shazim yayi yana faɗin, "Ni fa hankali na a tashe yake. Ka ce za su dawo kafin dare, wani tabbaci kake da shi?" "Ka kwantar da hankalinka, za su dawo. Idan sun san wata ai ba su san wata ba." Da ɗan mamaki Majid ya ce, "Kana nufin ka san inda suke?" Girgiza mishi kai Shazim yayi yana faɗin, "Ko ɗaya, amma ina da tabbacin wanda ya sa aka ɗauke su." "Waye?" Majid ya tambaya. "Zan sanar da kai, amma yanzu mu je Abu Nur." Gyaɗa kai Majid yayi. Suna isa Abu Nur, a ofis ɗin Shazim suka yada zango. "Shazim, ya kamata mu sanar da hukuma." "Za mu sanar da su, amma ba yanzu ba. Idan suka cutar da su fa?" "Ka kwantar da hankalinka Majid, babu abin da za su yi musu. Ka bani nan da zuwa dare ka gani." Gyaɗa mishi kai kawai Majid yayi, ba wai dan hankalin shi ya kwanta ba. Fina a kwance suke kan bed, tun da suka fito wanka suke kwance, babu wani kayan kirki a jikinsu. Wani Fina da ke kan gado side drawer ce ta fara ringing. Zura hannun saurayin yayi ya ɗauko wayar, miƙa mata yayi yana faɗin, "Dear, ki sa wayar nan a silent, tana takura mu." Amsar wayar ta yi tana ɗan yatsa na fuska, "Na saba ne shi yasa." Duba sunan mai kiran da ta yi, ɗan zaro ido ta yi ganin lambar Daddy. Da sauri ta yi picking call ɗin tana kara wayar a kunne. Sallama ta yi. "Bana jin me Daddy ke ce mata, na dai ji ta ce ina gida." Shiru yayi tana sauraron shi ta ce, "Wallahi Daddy ina." Bata karasa magana ba ta yi shiru alamar katse ta Daddyn yayi. "Insha Allah yanzu zan koma." Sallama suka yi, janye wayar ta yi tana jan tsaki. "Babe, lafiya?" "Ina fa lafiya, Daddy ya san bana gida kuma na san babu wanda zai sanar da shi bayan Ammi. Bakin ce Anti Falmata za ta ji da komai ba?" "Eh, ina tunanin bata ce mata a nan zan kwana."
Ba. O to yanzu ya zaki? Dole zan zo na tafi. Yace idan na koma na kira shi na ba ma amma gaskiya Daddy ya kwafsa mana, amma ba damuwa, gobe ma ma haɗu, amma ki san ƙaryar da zaki dan kar a samu matsala irin na yau. Insha Allah. Mu je ka sauke ni. Babu inda zani, sai dai ki hau taxi. Please dear, dare fa yayi yanzu. Lallaba shi ta shiga yi, da ƙyar ya amince zai kai ta. Tashi suka yi suka maida kayansu a jiki. Ki ya ɗauka suka fice. Tafe suke suna shirya ƙaryar da za ta yi gobe don ta samu Ami ta barta ta fito. Parking lot ɗin hotel ɗin suka nufa. Buɗe motar yayi ya shiga. Zagayawa Fina ta ita ma ta shiga, tana kama handle ɗin ƙofar motar za ta buɗe, daga baya ta ji an rufe mata baki. Ƙoƙarin ƙwace kanta ta shiga yi, amma ina, tuni wanda ya rufe mata baki ya saɓe ta a kafaɗa ya bar wurin da ita. Shi kuwa saurayin yana a mota yana faɗin, "Dear, wai lafiya ba za ki shigo ba? Zan fasa kai ki fa." Shi kaɗai ya ta sambatin shi, bai san ma me ya faru ba. Jin shirin yayi yawa ne ya sa shi fitowa don ganin lafiya. Wayan ya ga babu Fina, babu mai kama da ita. Sai mota kawai ya ga ta fito daga cikin jerin motocin da ke a parking lot ɗin, ta nufi gate ɗin hotel ɗin. Sototo yayi a tsaye kamar wani sakare, mamaki gaba ɗaya duk ya biya cika shi. Wayar shi ya ciro ya shiga dialing number ta. Ringing ɗin wayar ya ji, juyawar da zai yi ya ga wayar yashi a ƙasa. Garin kokawar ta ƙwace daga riƙon da mutumin ya yi mata, wayar ta faɗi. Gaban shi ne ya wani mugun faɗuwa. Sai yanzu ya tuna da yana cikin mota, ya ɗan ji wani ƙara da gurnanin mutum, sai bai kawo komai a ran shi ba. Motar da ta fita ya fara zargi. Da sauri ya shiga motar, shi ma ya fice daga harabar hotel ɗin. Nurais ko da suka koma gida, su Anti Juwairiya suka tambaye su ina su Fatima. Abin da Shazim ya ce suka sanar da su suka faɗa musu. Anti Juwairiya hankalinta bai kwanta ba har sai da ta kira Shazim ya tabbatar mata da suna tare, sannan hankalinta ya kwanta. Amma ta yi mamaki me suke a tare da shi. Shazim kiran malam yayi, bai ɓoye mishi komai ba, ya sanar da shi abin da ya faru. Hankalin malam ya tashi ba kaɗan ba. Yanzu to wane mataki kuka ɗau? Kun sanar da police? A'a, ba mu sanar da kowa ba. Ko mun sanar da su sai dai su ɓata mana time. Idan ba ku sanar da su ba, kuna da yarda za ku su dawo ne? Ka kwantar da hankalinka malam. Yadda suka sa hannu suka ɗauke su, haka za su dawo da su. Amma ta yaya za su dawo da su da kansu? Idan na dawo zan faɗa maka ta yadda aka yi suka dawo da su. Shikenan, sai na ji ka insha Allah. Rejecting kiran Shazim yayi, yana janye wayar daga kunnen shi ya ajiye ta kan desk ɗin da ke gaban shi. Majid sai kallon shi yake, ya ma rasa me zai ce. Da an yi magana sai ya ce za su dawo da kansu, amma har yanzu shiru. Kasa haƙuri Majid yayi ya ce, "Wai Shazim, me ka taka ne da kake faɗin za su dawo da su da kansu?" Side smile kawai yayi, bai ce mishi komai ba. Gaskiya wannan ganganci ne, wannan mutanen ko ka san su baka da tabbacin za su dawo da su, ka bari kawai mu sanar da hukuma. Majid, wai tsoron me kake ne? Ni na ce maka za su dawo da su da kansu, to ka zuba ido ka gani mana. Kawai da kai kawai Majid ya bai ce komai ba. Wayar Shazim ce ta fara ringing, hannu ya kai ya ɗauki wayar, picking ɗin call yayi ya kara a kunnen shi. Bana jin me na cikin wayar yake cewa. Jinjina kai kawai Shazim yayi, can ya ce, "Good job, ka tabbata babu wata matsala." Majid zuba mishi ido kawai yana kallon shi kamar ya samu TV. "Okay, sai na kira ka." Yana gama faɗar haka ya rejecting kira. Lafiya wai Majid ka zuba min ido kana kallo na? Bai ce mishi komai ba kuma bai fasa kallon nashi ba. Tsaki kawai Shazim ya ja yana kauda fuskar shi gefe. Ajiyar zuciya Majid ya sauƙi ya ce, "Ina mamakin abin da kake ne. Wai a yi kidnapping su Fatima, mu zo mu zauna a ofis kamar wasu wanda ba su san inda ke musu ciwo ba." Tsaki kawai Shazim ya sake ja, bai ce mishi komai ba. Wayar shi ta shiga ringing, ɗaukar wayar ya duba mai kiran, namba ce kawai ya gani. Murmushi kawai yayi ba tare da yayi picking call din ba har kiran ya katse. Mai kiran ya sake kira, bai yi picking ba. Akalla sai da aka yi mishi 5 miss call bai yi picking ba. Shazim, wai waye yake kiran ka ka ki yin picking? Mika mishi wayar yayi ya ce, "Zaka iya dubawa." Jiki na rawa Majid ya amshi wayar ya duba, ya kalli namba. Dan zaro ido yayi yana kallon Shazim, jinjina mishi kai yayi yana kau da kai ya kalli gefe. Kar da ka ce min su suka ɗauke su. Daga mishi kai yayi alamar e. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma Shazim, shine zaka ce za su dawo da su bayan ka san dama kawai suke nema ta yadda za su cutar da mu? Majid ya faɗa kamar zai yi kuka. Kar ka damu, ba su isa su yi musu wani abu ba. Na riga na ɗaure su da jijiyoyin kansu. Ta yaya? Ni fa Shazim gaskiya ina tsoron abin da zai iya faruwa. Wai me yasa ka cika bakin tsoro ne Majid? Tunda na ce maka ba za su yi musu komai ba, to ina da tabbaci ne. Ko yanzu wannan kiran da suke suna yin shi ne saboda abin da na yi musu. Shikenan, amma idan sun sake kira ka yi picking ka ji me za su ce. Jinjina mishi kai yayi alamar okay. Basu wani jima da gama maganar ba sai ga message ya shigo wayar Shazim. Daukar wayar yayi ya shiga karanta message din, sai da ya kai ƙarshen message din tukunna yayi tsaki. Lafiya, me suka ce? Majid ya faɗa a kagare dan ya kosa ya ji me suka ce. Mika mishi wayar Shazim yayi, hannun shi har rawa yake wurin karɓar wayar. Karanta message din ya shiga yi, yana kammala karanto kallo Shazim yayi ya ce, "Diyar waye ka sace?" Dariya ce ta kusa kubce ma Shazim jin abin da Majid. Tambayar ka nake, kayi min shiru. Diyar wa zan sace ni kuwa? Yaushe ma na sace ta bayan tun ɗazu muke tare da kai? Dan Allah Shazim, ka daina wannan shashancin, ka faɗa min gaskiya. Diyar waye ka sa aka sace? Zan maka ƙarya ne Majid? Tun ɗazu na muna tare ko? Kwakwarar waya baka ji nayi ba ko? Duk da haka Shazim, ban yarda da kai ba. Dama ba so nake ka yarda da ni ba, dan rainin hankali. Dan Allah dai ka faɗa min. Hararar Shazim ya yana faɗin, ban sani ba. Lallashin Shazim ya shiga yi kan ya faɗa mishi diyar wa ya sace. Ni ba ka daina wani lallaɓa ni, dan babu diyar wani da na sace. Shazim, sai dai ka ki faɗa min gaskiya, amma wallahi yar wani a cikin su kasa aka sace. Kawai ba za ka faɗa min ba ne. Ni duk ba ma wannan ba, ta yaya ka san mutanen nan? Tunda ni dai a iya sani na bincike muke don mu gano ko su waye. To maybe na san su, maybe kuma ba a saka aka ci suke tunanin na san su ba. Duk mu ajiye batun wasa, dan Allah ka faɗa min gaskiya, ka san mutanen nan ko baka san su ba? Na san su, shikenan abin da kake son ji ko? Amma ta yaya ka san su? Majid, tun ina Abuja da ka kira ni ka sanar da ni maganar kayan nan, na yi bincike na gano ko na waye, shi yasa kaga komai nake cewa ka kwantar da hankalinka. Majid har ya buɗe baki zai yi magana, Shazim yayi saurin dakatar da shi. Na san me zaka ce Majid, a gaskiya yanzu ba zan iya sanar da kai ko kayan waye ba. Saboda me? Majid ya tambaya. Saboda gaba akwai wani taimako da nake son ka yi min ba da jimawa ba. Idan har na sanar da kai ba za ka yi taimakon ba. Idan haka ta faru ba zan ji daɗi ba. Taimako Shazim? Ni wani taimako kake son na yi? Kai fa Majid, kai nake son ka yi taimako saboda na yarda da kai. Idan lokacin taimakon da nake son ka yi yayi za ka sani. Shikenan, Allah ya nuna mana lokacin. Amin. Shiru ne ya gifta tsakanin su, babu wanda ya sake cewa komai. Fatima da Aira kuwa, boss bayan sun gama magana da Big Boss ya sallami su Bullet, tashi yayi ya nufi wani ɗaki a nan down. Bedroom ne mai kyan gaske, dressing mirror da ke bedroom ɗin ya nufa. Loka da ke jiki ya jawo, keys ne a cikinta sun kusa guda 10. Ɗaya daga cikinsu ya ɗauka. Wata ƙofa ya nufa a cikin ɗakin. Key ya sa ya buɗe ƙofar, sannan ya kutsa kai cikin ɗakin. Banda kayan shaye-shaye babu komai a cikinsa. Duk wani nau'i na kayan shaye-shaye akwai shi a cikin ɗakin. Ɗaya bayan ɗaya ya shiga ɗaukar kayan shaye-shayen yana zubawa cikin wani ɗan box. Sai da ya gama ɗauka ya nufi wata loka. Buɗe lokar yayi, injection ne a cikin loka. Dubawa ya shiga yi sai da ya gama duba alluran, sannan ya ɗauki ɗaya ya saka a box ɗin ya rufe loka. Ɗaukar box ɗin yayi ya nufi ƙofar fita. Mai da ƙofar ɗakin yayi ya rufe da key, sannan ya mai da key ɗin inda ya ɗauke shi. Fita yayi daga bedroom ɗin gaba ɗaya da box ɗin da ya ɗauko a hannun shi. Saman bene ya nufa da box ɗin, a bakin ƙofar ɗakin da Sa'aira ke ciki ya tsaya. Hannu ya zura cikin pocket ɗin wandon shi ya ciro key. Box ɗin hannun shi ya ajiye da key ɗin hannun shi ya buɗe ɗakin, sannan ya ɗauki box ɗin cikin ɗakin ya shiga. Mai da ƙofar ɗakin yayi ya rufe. A bakin bed ɗin da Aira take kwance a sume ya ƙarasa. Akan bed ɗin ya ajiye box ɗin. Kayan jikin shi ya shiga cirewa, rigar jikin shi ya fara cirewa yayi wurgi da ita, sannan ya cire wandon jeans ɗin da ke jikin shi yayi wurgi da shi ƙasa. Tebul ɗin da ke tsakiyar ɗakin ya nufa, robar ruwan da ke kan tebul ɗin ya ɗauko. Bakin bed ɗin ya dawo, ajiye robar ruwan yayi saman bed ɗin, sannan ya hau kan bed ɗin. Sunkuyawa yayi a gaban Aira, hannu ya sa ya jawo robar ruwan ya buɗe, kwarara mata ruwan ya shiga yi a sama kai sai da ya yi mata fuskar ta sharkaf da ruwan. Dogon numfashi ta ja a hankali ta shiga buɗe idanuwanta da suka yi mata nauyi. Kallon ɗakin da take ciki ta shiga yi, tunani ta fara, me take yi a ɗakin nan, me ya kawo ta? Da wani ɗan iskan kallo boss ɗin ya shiga binta. Sauka yayi daga kan gadon ya nufi box ɗin da ya shigo da shi. Jin motsin mutum a kusa da ita ne ya sa ta yi saurin kallon inda boss yake tsaye yana haɗa kayan shaye-shayen da ya shigo da su. Gabanta ne wani mugun faɗuwa ganin ƙaton namiji a ɗakin da take. Daga shi sai short. Sai a lokacin ta tuna da abin da ya faru. Ƙoƙarin tashi zaune ta shiga yi, amma ina, ta kasa saboda ko hannunta ba ta iya ɗagawa. Kuka ta fara tana faɗin, malam, wai me muka yi maka ne? Wani irin zalunci ne wannan, za ku sato mu? Ɗago da kai boss yayi yana ɗora ɗan yatsan shi a saman labbansa alamar ta yi mishi shiru. Cike da masifa Aira ta ce, wallahi ba zan yi shiru ba, ina sauran ƴan uwana suke? Banza yayi da ita kamar ta yi magana da dutse. Aikin gaban shi ya shiga. Duk da yayi banza da ita bata fasa zuzzuga mishi masifa ba. Yana kammala haɗa duk wani abu da zai haɗa ya nufo ta gadan-gadan. Kuka ta fashe da shi. Me za ka yi min? Dan Allah ka yi haƙuri kuma da mu inda kuka ɗauko mu, dan Allah. Ƙala bai ce mata ba, yana ƙarasowa bakin gadon. Hawaye sai da ya zo saitinta tukun ya tsaya. Zara ido ya shiga yi. Kwaf ɗin da ke hannun shi ya miƙa mata, amshi ki sha. Hannu ta sa ta kaɓe kwaf ɗin har abin da ke ciki ya ɗan zube. Ba zan sha ba, ni ka mai da ni gida inda ka sato ni. Jinjina kai yayi, ke baki da kunya ko? Zan miki maganin rashin kunyar ke damin. Yana faɗin haka ya ɗora kwaf ɗin saman bedside drawer, hannu biyu yasa zai cicciɓo ta. Da sauri ta murgina ta faɗa ƙasan bed ɗin. Wata uwar ƙara ta fasa saboda buguwar da kanta da ƙugunta suka yi. Sauka yayi daga kan bed ɗin ya bi ta ƙasan. Ihu ta fasa tana faɗin, dan Allah kar ka cutar da ni, dan Allah ka yi haƙuri. Da ban yi niyyar miki komai ba, amma tunda kika nuna ke fitsararriya ce, yau sai na nuna miki ƙarshen fitsara. Ƙoƙarin tashi ta shiga yi amma ta kasa, jikinta ya yi mata nauyi. Hannu biyu ya yi mota a kafaɗa ya saɓa ta. Bed ɗin ya nufa, yana zuwa ya yi wurgi da ita. Ƙugunta ne ya yi mummunan buguwa, ƙara ta fasa saboda azabar da ta sha. Rumfa ya yi mata da ƙirjinsa, duka ta shiga kai mishi ta ko ina tana faɗin, kai wani irin mutum ne da bai san Allah ba, ko Zau bai yi ba. Hannu ya zura ya jawo kwaf ɗin da ya bata ɗazu. Da hannu ɗaya ta riƙe kwaf ɗin, ɗayan hannun kuma ya matse mata baki irin yadda ake ma mutum idan za a yi mishi ɗura. Ɗura mata abin da ke cikin kwaf ɗin ya shiga yi, buge-buge ta shiga yi da kafafunta tana kai mishi duka da hannuwanta, amma duk da haka bai daina ɗura mata shi ba. Amayo shi ta shiga yi yana ɗura mata har sai da ruwan abin ya ƙare tukun ya ƙyale ta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Dr. Shazin.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.